Ta ce, "Rufa min asiri Hajjati kafin ta ji. Kin san fa Yaya Ishak yana da mata. Auren ne kawai ba a ɗaura ba." Ku saurara ku ji yadda al'amarin ya kasance. Ba ta yi ƙoƙarin katsewa ba, ta kasa kunne tana saurare. Ta faɗa tana sauƙe ajiyar zuciya. Haka kawai sai ta tsinci kanta da dialing nombar Yaya Ishak. Bayan ta gama ringing ya kira ta. Kamar kada ta ɗauka, sai kuma ta ɗauka. "Assalamu alaikum yayana na kaina." "Wa alaiki salam, my queen. How is your day?" In slow tone ta ce, "So dull. But why?" He asked, looking furious. "Saboda ka manta da ni. Did I offended you, Yaya Ishak?" Ta tambaya a shagube. "No," ya ba ta amsa. "It seems like ina disturbing naki ne, queen. Shi yasa na ɗaga miki ƙafa ki huta." Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 76. Sai mu ci gaba. Maganarsa ta sa ta ji babu daɗi. Cikin muryar kwantar da hankali ta ce, "I am sorry yayana, ba haka ba ne. Kawai har yanzu ina cikin mourning na rashin Anti Mabaruka ne." "Ayya, sorry Ruhi, addu'ar mu take buƙata, Allah ya mata rahama." "Amin," ta amsa a hankali. Mine? A ɗan shagwabe ta ce, "I am all ears. Kika ce ba na takura miki ko?" Mm. Ta ba shi amsar a gajarce. "That's good of you. I love you." Ƙasa-ƙasa ta ce, "I love you too." Sai kuma ta rufe fuskarta da tafin hannunta tana leƙa fuskar Little Sadauki da ke bacci ta tsakanin yatsunta. Murmushi mai sauti ya yi har tana iya jiyowa. Alhamdulillah, yau dole na yi sadaka. First in history queen ta ce tana sona. Allah na gode maka. Cike da shagwaba ta ce, "Ni yaya ka bari, shi yasa kullum ba na son faɗi, duk sai ka sa mutum jin kunya." "I am sorry, shikenan na daina, yanzu yaushe ne auren namu?" Kamar tana gabansa, ta rufe fuska tana turo baki gaba. Kin yi shiru. Ni ba yanzu ba, ni fa yarinya ce. Dariya Yaya Ishak ya yi, sai da ya yi mai isarsa kana ya dakata. Kika ce ke yarinya ce, queen? Mm. Ai kuwa get ready and speedy your growth, ki zama babba. In not more than 6, 7, 8, 9 months by now ko? You will be my one. Kunyarsa sosai take ji, hakan ya sa ta yi shiru. Shi ma da ya fahimci hakan sai ya mata sallama yana sakin wani murmushi, at least dai ya faɗa mata. A haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, yau ne gobe ne wasa-wasa, yanzu kusan sati 2 da rasuwar Anti Mabaruka. Sosai Little Sadauki ke samun kulawa daga wurin mama, Hajiya Babba, Mamma da kuma uwa uba Zara, wacce ke ganin za ta iya sadaukar da komai nata saboda shi. Sosai ya fara girma, kuma jikinsa bai nuna alamar yunwa ko rashin ƙoshi ba. A daidai wannan lokaci, Yaya Ishak ya tunkari mom ɗinsa da batun aurensa da Zara. Sai da ya gama faɗa mata kuma ya fara sosa kai, wai kunya yake ji. Murmushi ta yi tare da ɗan rankwasar kansa, ta ce, "Look at him, see how shameless he is." Sai kuma ta ɗan harare shi. Shagwaɓe fuska ya kamar zai yi kuka. Mom ta ce, "Dube ka, you be like, mom in na rasa ta I can't live, ina son ta mom." Sai kuma ta yi dariya. Miƙewa tsaye yana buga ƙafa kamar wani 4 years old boy. Dariya mom ta kuma yi tare da miƙewa tsaye tana faɗin, "Bar daddyn ka ya shigo sai mu yi magana. Allah ya sanya alkhairi." "Amin mom," ya faɗa yana hayewa sama zuciyarsa wasai. Yana shiga bedroom nasa ya yi dialing nombar ta. Duk da bai da tabbacin za ta ɗaga kiran, sai dai yana fara ringing ta yi picking. "Hi my yaya," ta faɗa tana sakin murmushi kamar yana gabanta. "Malikatu Albi," a yadda ya furta sunan sai da ta tsinci kanta cikin wani irin yanayi. Jin ta yi shiru ya sa ya murmusa tare da faɗin, "Are you there? Hello?" "Mm," ta faɗa a gajarce. "I just called to check upon your health, kuma ina so na ji muryarki tun da kin hana ni ganinki." Jiki a sanye ta ce, "It be no like this, hubby. Kawai abubuwa ne suka min yawa amma ina lafiya. Hope kai ma haka." Sosai ya cika da mamaki jin yau ta kira shi da hubby. He feels like ya daka tsalle don murna. "Lafiya ba lafiya ba, tun da kewarki ta min yawa. Ina son ganinki, ki bani dama na zo." A ɗan shagwaɓe ta ce, "Yaya, ai ban hana ka zuwa ba, kai da gidanku?" "Za dai ki min daɗin baki ko?
Anyways, I will be coming today with a good news. Gabanta ne ɗan buga jin ya ambaci good news, amma sai ta kawar da abin da zuciyarta ke kintsa mata, ta ce, "See you soon. I love you." Ya faɗa yana sauke wata nauyayyar ajiyar zuciya. Can ƙasan maƙoshi ta ce, "Same here, husband to be." Ɗan zabura ya yi har da miƙewa daga kishingiɗe yana ƙara tambayar kansa, anya Habibati Albi ɗinsa ce? Cike da son tabbatarwa ya ce, "Ruhi, kamar na ji kin ce wani abu." Kawar da kanta ta yi kamar tana gabansa, ta ce, "Ban fahimce ka ba, yaya." "No, please, Ruhi, don't say that. Please repeat yourself. Kar ki ce a'a." "Ni fa yaya, I don't say anything. I only say same." Ta ba shi amsa a shagwaɓe tare da langwabar da kanta tana kwaɓe fuska. "Shikenan, since you don't cherish my happiness at all, sai na zo ɗin. Bye." Yanayin yadda ya maganar sai ta ji kamar bata kyauta ba. Hakan ya sa ta ce, "Sorry, husband to be, please no vex." Sosai ya ji daɗin sunan da ta kira shi har bai iya ɓoye hakan. Cike da matuƙar farin ciki ya ce, "Thank you, heartthrob, sunan ya matuƙar yi min daɗi. Please be calling me with it kafin na zama husband ɗin gasken." A ɗan kunyace ta ce, "No problem, your happiness is mine. Bar na dubo Little Sadauki, na ji kamar kukansa." Ba don ya gaji da jin muryarta ba ya mata sallama, yana ƙara nanata irin ƙaunar da ta yi wa wannan yayan nata da har ɗansa yake samun wannan kulawa daga gare ta. Fatansa dai Allah ya ƙara karkato masa hankalinta gare shi, ita ma ta so shi, ko da rabin yadda yake son ta ne. A estate ɗinsu ya yi sallar isha, bayan an idar ya shigo ya gaida su mama, ana raha ana dariya. Hajjati ta taƙarƙare ta ce, "Yaron nan dai Ishak ba dai hankali ba, kaga da ina da ɗiya mace, ai da na baka aurenta." Dariya kowa ya yi jin wani batu daga Hajjati, amma ita da gaske take yi. Nasirin da ke riƙe da Little Sadauki a hannunta ta ce, "Hajjati, sai dai cikin jikokinki ko? Ai kuwa dai ‘yar nan Nasirin, kin ma tuna min, ita wannan jikar tawa ina ga da ita za a yi." Hajjati ta faɗa baki washe tana mai pointing Nasirin. Caraf kuwa Nasirin ta yi, ta daidaici saitin kunnen Hajjati murya ƙasa-ƙasa, ta ce, "Rufa min asiri Hajjati kafin ta ji, kin san fa yaya Ishak yana da mata, auren ne kawai ba a ɗaura ba." Buɗe baki Hajjati ta yi tare da riƙe haɓarta da hannunta, ta ce, "Ikon rabbi samawati, yau nake ganin ikon Allah." Sai kuma ta dubi yaya Ishak da ke ɗan hararar Nasirin ta ce, "Lallai yaron nan, ka shammace ni, to duk da haka dai zan ƙara maka da ‘yar jikan nan tawa." Kowa sai da ya dara, banda yaya Ishak da ya ɗan kawar da kansa gefe, yana faɗin, "To Hajjati." Kallonsa Nasirin ta yi tare da nazartar yanayinsa, sai ta ga kamar bata kyauta masa ba. Ita ma kau da kanta gefe ta yi tare da miƙewa tsaye, tana saɓa Little Sadauki a kafaɗarta, kana ta nufi bedroom ɗin Zara. "Mrs. Ishak to be, your Romeo is waiting." Ɗan hararar ta Zara ta yi tana fesa turare, hakan ba ƙaramin dariya ya bawa Nasirin ba, har ta gagarar riƙe dariyar, sai da ta yi mai isarta, ta ce, "Lallai irin wannan wanka haka, ai sai ki zauta Romeo ɗin naki." "Eh?" Ta faɗa tana ɗage mata gira. Ba tare da Zara ta ce da ita komai ba, ta ɗan keɓe ta za ta wuce. Baki riƙe Nasirin ta ce, "To, ai sai ki, kya fita ai, to bari ki ji su mama na falo." "To sai me, ba dai wurin yaye Ishak zan je ba?" Ta faɗa tana aika wa Nasirin kallon hadarin kaji. Ba kaɗan ba Nasirin ta shaƙa, amma sai ta tsinci kanta da sakin murmushi, irin wanda ake kira da yaƙe, kana ta murza idanuwanta. Ko da Zara ta isa falo, ba ta hango shi ba, hakan ya sa ta tabbatar wa kanta ya fita. Ba tare da ta dubi su Hajjati ba, ta sa kai za ta wuce. Maganar mama ta tsayar da ita. "Ina ne za ki je haka, Zara?" Kamar za ta yi kuka haka ta juyo tana kwaɓe fuska. "Mama, saƙo zan amso, yanzu zan dawo." Ba tare da maman ta yarda ba ta ce, "To." Daga haka Zara ta saki wani irin killer smile ta fice. Tana fita ta fara waigawa ta ko'ina, amma to her surprise babu shi, babu alamarsa. Kamar za ta yi kuka, ta ɗauko wayarta daga cikin pocket ɗin fitted atamfarta da ta mugun amsar jikinta. Nambar shi ta yi dialing, bayan ya shiga kuma sai ta jiyo ringing ɗin wayar kusa da ita. Juyawa ta fara yi to detect from where is the sound coming. Babu zato babu tsammani ta hango shi jikin flowers ɗin da ke jikin gini.
Daga wurin ta turo baki gaba tare da fara takawa a hankali. Takunta kaɗai na ɗaukar hankalin shi, bare kuma a zo batun ado da kwalliya. Even without make-up, Zara is a classic and beautiful lady, bare kuma ta ɗau kwalliyar ma. Kallonta yake cike da soyayya, yana sakin wani irin murmushi. Tunda ta fara takawa ya kusa rasa hankalinsa. The way she walks, tana taku majestically kamar wacce ta fito daga royal farm, har lokacin kuma bakinta gaba yake. Shi dai yau ya rasa ta kansa, 'cause Zara is trying to kill him with these steps. Cike da shauƙin ƙaunarta, ya ci gaba da aika mata da kallon da ke bayyanar da ma'anoni daban-daban. Duk da cewa she is not comfortable with the way he looks at her, amma hakan bai sa ta daina takunta ba, wanda ya kasance ɗabi'arta tun kafin ta cika budurwa. Bare kuma yanzu da jinin 'yan matancinta ya mamaye ta. Har ta isa wurin da yake, ta ɗan ja gefensa ta tsaya bai dawo duniyar ba. Hakan ya sa ta waving hand ɗinta a saitin idanuwansa. Carab ya zabura kamar wani munafuki, yana ƙiƙƙifta ido, wanda hakan ya matuƙar bata dariya. Shi kuwa banda aikin kallo babu abun da yake aika mata, musamman cheeks nata da suka lotsa, sai ya ji kamar ya kai yatsan shi ya taɓa. A'a, su ya Ishak ayi haka kuma daga ganin Sarkin Fawa sai kuma miya ta yi zaƙi? To, a daidai nan dai za mu tsaya, amma labarin bai ƙare ba. Mu haɗu a kashi na gaba. Ku danna subscribe idan kuna son ci gaba. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.